Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin sabon albashi ga alƙalan Najeriya. Aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar diphtheria a ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. CBN ya ce ya kammala biyan bashin dalolin Amurka da suka maƙale a hannunsa. Daga ƙetare, gwamnatin Birtaniya ta ɗage kan shirin tura baƙin haure ƙasar Rwanda. Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Yau muna Talata, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Saratu Haliru Muhammad Kurna. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin sabon albashi ga alƙalan Najeriya. Majalisar Wakilan ta amince da ƙudurin dokar neman ƙarin albashi da alawus-alawus ga alƙalan Najeriya. Manema labarai sun rawaito cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar ƙudurin dokar domin tantancewa tare da amincewa da shi. Ƙudurin da aka amince da shi ya bayar da albashin jimillar Naira miliyan 5.3 a kowane wata ga alƙalan na Najeriya CJN. Ƙudurin ya kuma ce sauran alƙalan kotun ƙoli za su sami albashin Naira miliyan 4.2. Yayin da shugaban ɗaukaka kotun ƙara za su riƙa karɓar albashin Naira miliyan 3.7 duk wata. Yayin da ƙaramin alƙali zai karɓi albashin Naira miliyan 3.5 duk wata. A cewar ƙudurin, albashin na wata-wata ya ƙunshi cikakken albashinsu ne da duk wani alawus-alawus na yau da kullum da suka haɗa da samar da mai da kuma kula da ababen hawa da dai sauransu. Aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar diphtheria a ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. Jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar, Tasi'u Yahaya, ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar. Yahaya ya kuma ce yara 28 kuma sun kamu da cutar. An tabbatar da mutuwar yara huɗu yayin da wasu 28 suka kamu da cutar diphtheria a ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano. Yaran 28 sun kamu da cutar a garuruwan Kwarkiya, Ƙuru, Kunya da Minjibir. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar, Muhammad Yakubu Kunya, ya yi kira ga hukumomi da masu ruwa da tsaki da su gaggauta kai wa ƙaramar hukumar Minjibir ɗauki. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da cewa ya kammala biyan ɗaukacin kuɗaɗen ƙasashen waje da suka maƙale a hannunsa, waɗanda aka tantance halaccinsu. Bankin ya sanar da hakan ranar Laraba a cikin wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Hakama Sidi Ali. A cewar mai magana da yawun babban bankin, an tura wa bankunan kasuwanci na ƙasar dala biliyan 1.5 a kwana-kwanan nan, a zaman kason ƙarshe na biliyoyin dalolin mallakin 'yan kasuwa da kamfanonin da suka maƙale a hannunsu saboda ƙarancin dala. Ta ce aikewa da kuɗin ya biyo bayan wani aikin tantancewa na ƙwaƙƙwaf da wani kamfani mai zaman kansa ya yi, inda aka tabbatar da sai hada-hadar da aka yi da gaske ne aka biya kuɗin. Ta ce hukumar nan take an tura duk wata hada-hadar da aka yi da shakku kanta zuwa ga masu bincike domin sake duba ta. Da farko dai dala biliyan 7 ce masu bin bashin suka yi iƙirarin sun maƙale a hannun babban bankin. To amma daga bisani binciken da wannan kamfanin ya yi ya gano cewa babu gaskiya a iƙirarin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin biliyan 7 ɗin, saboda babu wata takardun shaidar yin hada-hadar su. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu.
Yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin Birtaniya ta dage kan tura baƙin haure ƙasar Rwanda. Majalisar Dokokin Birtaniya ta tashi tsaye kan batun mayar da baƙin haure zuwa ƙasar Rwanda. A jiya Alhamis ne 'yan majalisun ƙasar suka buƙaci ƙarin haske daga Firaministan ƙasar a wannan zance, duk kuwa da taƙaddamar da Majalisar Dokokin ƙasar ta yi kan shirin da ke cike da cece-kuce. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya bayar da bahasi a kai, da kuma tabbatar da tsarin na cewa a cikin watanni masu zuwa ƙasar za ta mayar da 'yan cirani da dama zuwa ƙasar Rwanda. Firaministan na fatan sanya baƙin hauren da ba bisa ƙa'ida ba a jirgi mai zuwa Kigali, tsarin da ake kyautata zaton zai taimaka don kawar da jam'iyyar adawa ta Labour a babban zaɓen da za a yi nan gaba a shekarar 2024. Shirin na Firaminista Rishi Sunak ya fuskanci jinkiri a wani lokaci da wakilai a babban zauren majalisa da ba a zaɓa ba, wato House of Lords, suka mayar da shi ga majalisar da nufin kawo gyara. A farkon wannan mako ne wakilan majalisar suka yi watsi da tarin gyaran da kundin ya ƙunsa, waɗanda suka buƙaci a gudanar da binciken farko na wannan ƙuduri. Mai magana da yawun Firaministan Birtaniya ya ce abin takaici ne yadda wakilan majalisa suka mayar da wannan ƙuduri ga majalisar ba tare da amincewa da shi ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin sabon albashi ga alƙalan Najeriya. Aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar diphtheria a ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. Daga ƙetare kun ji cewa gwamnatin Birtaniya ta dage kan shirin tura baƙin haure ƙasar Rwanda. Karin maganar mu a yau cewa yake, ba san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Isa Umar Sharaɗa kullum yake sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halilu Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.